Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon za mu nuna muku wani application ne wanda zai sauƙaƙa wa dukkanin wasu masu creating ɗin application a App Creator 24. Ga wani sabon application ne na App Creator 24 wanda za ka iya shiga cikinsa kai tsaye ba sai ka bi ta website ba, ka je kai login ba. Wannan application ɗin kai tsaye zai sauƙaƙa maka domin ka yi amfani da shi wajen ƙirƙirar dukkan wani application da kake so ko dukkan wani application da kai creating kake so kai creating a App Creator 24. Sunan dai wannan website ɗin mai suna App Creator 24. Wannan wani application ɗinsa ne wanda za mu nuna muku, wanda za ka yi amfani da shi wajen da saboda ya sauƙaƙa maka dukkan wasu ayyuka da za ka yi. Bari mu yi open ɗinsa. Da fari za mu ajiye muku da link ɗin wannan application ɗin a ƙasan description na wannan bidiyon. Kai tsaye yana danna zai kawo ka Play Store. In ba ka yi downloading ɗinsa ba, sai ka zo ka yi downloading ɗinsa. Ni dai na riga na yi downloading ɗinsa, ga shi nan a nan wajen nuna mun open. Bari in yi open ɗin application ɗin don mu nuna muku dukkanin wani amfani da yake da shi. Kamar yanzu ga shi nan yadda za mu shigo cikin application ɗin kamar haka. Yau ɗan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin mai suna Ibrahim Tech Talk, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ka manta da na bidiyon nan alamar like idan bidiyon ya burge ka. Yau kamar yadda muka shigo cikin application ɗin, wannan ita ce nan fuskar App Creator 24, ka ganta? Gashi nan ga dukkanin wasu application ne wanda aka haɗa. Yauwa, gashi nan dukkanin wasu sauran aiki. Ka gani nan wajen ya nuna maka shine a yanda dai zaka buɗe shi a waya. To nan idan baka yi rijista ba ne, nan zaka zo ka sa sunanka, sai ka zaɓi country ɗinka, sai email, sai password, sai ka yi accepting ɗin wannan term of service ɗin, sai ka yi sending. Kana yin sending, za su turo maka message ta email, za ka je ka yi ta can, ka je ka yi clicking ɗinsa wanda zai saka a yi maka verifying ɗinsa. Gashi nan tsarin wannan website ɗin, gashi nan an yi creating ɗin application kimanin ƙwaya 2,042,811. Kuma gashi nan wannan application ɗin a kullum tana da waɗanda suke aiki a kai, wanda suke aiki a kai a kullum tana samun mutum 1,000. Kuma Create App tana samun a kullum tana samun an creating application kimanin miliyan 2 da ɗoriya, har da wa'inda za ka creating ka goge. Kuma daily users ɗinta ya kai mutum miliyan 5. Sai kuma jimawa da wannan website ɗin ya a duniya yana aiki, gashi nan ya kai wajen ya fi shekara 10 yana aiki wannan website ɗin. To ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan ka manta baka mana alamar subscribe ba, kar ka manta kai mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Kar ka manta danna bidiyon nan alamar like idan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗa bidiyo na gaba.